Matatar man fetur ta Dangote a Najeriya ta dakatar da sayar da man fetur ɗin da Naira. Ƙungiyar AU ta yaba Congo da Rwanda wajen shiga tattaunawar Doha na ƙasar Qatar. Trump ya yi waya da Zelensky na Ukraine cikin tattausan lafazi. Matatar man fetur ta Dangote ta sanar da cewa daga wannan rana ta Laraba ta daina sayar da man fetur da dangoginsa a farashin Naira domin kaucewa giɓin da ake samu sakamakon hawa da saukar Naira da kuma dalar Amurka a kasuwar hada-hadar kuɗaɗe. Matakin kamfanin na Dangote da ke fitar da gangan mai kimanin 650,000 a kowace rana ka iya haifar da hauhawar farashin man fetur tare kuma da rage darajar Naira, wanda kuma ka iya shafar masu ƙaramin ƙarfi. Sanarwar kamfanin Dangote ta ƙara da cewa akwai tazara mai yawa tsakanin fetur ɗin da suke sayarwa a farashin Naira da kuma ɗanyen man da suke saya da kuɗin na Naira. Kazalika kamfanin ya ce ba shi da zaɓi illa ɗaukar wannan mataki na wucin gadi kafin al'amura su daidaita. A bara dai an cimma yarjejeniya tsakanin hukumar NNPCL ta Najeriya da kamfanin na Dangote wajen sayan gurbataccen man fetur ɗin da Naira har na tsawon watanni 6 domin rage tasirin ƙarancin man fetur ɗin a tarayyar ta Najeriya. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta nuna gamsuwarta kan tattaunawar sulhun da shugabannin ƙasashen Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo suka gudanar a birnin Doha na ƙasar Qatar. Qatar dai ta fitar da sanarwar bazata inda ta ce ta jagoranci tattaunawa tsakanin Paul Kagame na Rwanda da takwaransa na Congo Felix Tshisekedi, duk da cewa Qatar bata fitar da cikakken bayani kan batun tsagaita buɗe wuta ba da kuma yarjejeniyar da aka cimma. Sabon shugaban ƙungiyar ta AU Mahmud Ali Yusuf ya buƙaci dukkan ɓangarorin biyu da su martaba zaman sulhun Doha tare kuma da rattaba hannu kan duk wata yarjejeniya da ka iya wanzar da zaman lafiya ta dindindin a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Yaƙin da ake gwabzawa tsakanin 'yan tawayen 'yan Ventura da ke samun goyon bayan Rwanda da kuma sojojin Congo a ƙasar da ke da arzikin ma'adanai ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. A baya-bayan nan dai M23 ko M23 ta ƙwace biranen Goma da Bukavu daga hannun dakarun gwamnatin Congo. Rahotanni daga birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso na cewa an yi garkuwa da Idrisa Bari na ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Sens, wanda kuma ya yi ƙaurin suna wajen sokar manufofin sojojin ƙasar da ke mulki. Garkuwa da Mr. Bari na zuwa ne 'yan kwanaki da halaka wasu fararen hula da suka fito daga kabilar Fulani, wanda Bari ya ɗora alhakin kisan kan sojojin da ke mulki. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Sens ta nuna damuwarta kan yadda ake yi wa 'yan adawa ɗauki ɗaiɗai a ƙasar ta Burkina Faso. Sanarwar ƙungiyar ta kuma buƙaci gaggauta sakin Idrisa. Gwamnatin Burkina Faso dai ta musanta hannu a kisan gillar da aka yi wa fararen hula a yankin Solenzo da ke shiyar yammacin ƙasar. A wani rahoto da ƙungiyar ACLED da ke tattara alkalma kan mutanen da suka rasa rayukansu a ƙasar ta ce daga shekara ta 2015 kawo yanzu an halaka mutane sama da 26,000 kama daga fararen hula da sojoji a yaƙin da suke yi da masu iƙirarin jihadi. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya yi wayar tarho da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky, inda suka yi musayar kalamai cikin tattausan lafazi. Trump ya ce sun shafe kusan awa guda suna tattaunawa, inda suka cimma matsaya al'amura da dama kuma an samu fahimtar juna sosai, kamar yadda Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Tattaunawar shugabannin biyu ta wayar tarho ta biyo bayan wato tattaunawar da Trump ya yi kenan da Vladimir Putin na Rasha a jiya Talata, kafin daga bisani ya kira Zelensky na Ukraine, duk dai a ƙoƙarin cimma matsayar da za ta yi wa kowane ɓangare daɗi. Dubun dubatar mutane ne suka yi dogon layi a ƙoƙarinsu na ficewa daga zirin Gaza a daidai lokacin da aka shiga rana ta biyu na lugudan bama-bamai ta sararin samaniya da ƙasar Isra'ila ke yi ko kuma ta kaddamar kan zirin Gaza, duk da kiraye-kirayen ƙasashen duniya. Ma'aikatar lafiyar Gaza da ke ƙarƙashin kulawar Hamas ta sanar da cewa sabbin hare-haren da Isra'ila ta kaddamar ya halaka mutane sama da 436. Galiban mata da ƙananan yara ne da ke ci gaba da ficewa daga yankin arewaci zuwa kudancin zirin.
Amurka da Isra'ila sun sanar da cewa jan kafa da Hamas ke yi wajen sakin fursunonin yaƙi da gawarwakin 'yan Isra'ilan shine ummul aba'isan ɗaukar wannan mataki na ƙaddamar da sabbin hare-hare a zirin na Gaza. A nata martanin, ƙungiyar Hamas ta zargi Isra'ila da ƙin amincewa da daftarin da masu shiga tsakani suka gabatar na shiga zagaye na biyu a yarjejeniyar sulhu. To ƙarshen labarin kenan, gare ka Abdulkarim.
To a gaishe ka Musa Tijjani Ahmad da labaran duniya.
DW harkokin yau.
Ta harkokin na yau za ku ji cewa wasu daga cikin dubban 'yan Mozambique da ke gudun hijira a makwabciyar ƙasar Malawi na nuna sha'awar komawa gida bayan tserewa tashin hankalin da ya biyo bayan babban zaɓen ƙasar. Shin ko ƙasar ta kammala murmurewa daga tashin hankalin? Za ku ji ƙarin bayani. To amma bari fara da jiwon rahotanninmu na wannan maraice. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da kantomar riko na mulkin jihar Rivers. Biyo bayan dokar ta bacin da ta yi awon gaba da wato kujerar gwamnan jihar Siminalayi Fubara. A daidai lokacin da ake ci gaba da zanga-zangar lumana ta nuna goyon bayan dakataccen gwamnan. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ya aiko mana da rahoto.
Tuni dai bayanai suka tabbatar da cewar shugaban Najeriya ya kammala taron rantsar da kantoman riko na jihar ta Rivers, Vice Admiral Ibok Ete Ibas. Kuma daga binciken da na yi kafin aiko da wannan rahoto, kusoshi masu faɗa a ji a jihar sun kammala dukkanin shirye-shiryen karɓar kantoman, kama daga filin sauka da tashin jiragen sama na Omagwa zuwa fadar gwamnatin jihar a gobe Alhamis in Allah ya kai mu. Dama dai tun sassafiya aka nunar gwamna Fubara da aka tilasta wa hutun dole ya bar gidan na gwamnati. Gwamnatin tarayya dai ta bayyana a yau din cewar ana gab da sakarwa jihar ta Rivers kudadenta da da aka datse sakamakon rikicin siyasar da ta kai ga kafa dokar ta taɓaci. Jakada Yahaya Kwande wani tsohon jakadan Najeriya ne kuma dattijo a ƙasar. Na kuma tambaye shi ta waya kan shawarwarin da za a iya baiwa wannan kantoma na jihar ta Rivers.
Kafa mutum da ya soja kuma shine nake ganin kamar mun yi baya, ana yabon mu akan dimokuraɗiyyar da muka yi na lokaci kusan shekara 20 da wani abu. Ma a dawo ana mana maganan soja ya zo ya riƙe wani gefen dimokrasi namu, bai mana daɗi ba, amma ya nuna mana nagarta, domin abin in ba a yi hankali ba, dama wuri ne wanda muke jin tsoro a Najeriya. It's a very volatile wuri, kuma idan ba an samu an zo an zuba ruwan sanyi a zuciyan mutane ba, in suka kama mu ma ba za mu ji daɗi ba. Don haka muna roƙonsa don Allah, tunda shugaban ƙasa ya yarda da shi akan shi zai yi aikin, to yayi abin da za a yaba masa kuma a yaba wa shugaban ƙasa.
Wasu dai bayanai sun nunar ɗazun nan cewar an sake samun tashin wuta a wasu sassan bututayen kamfanin man NNPC da kuma wata wutar a matatar mai a Fatakwal. To sai dai duk wani ƙoƙari na samun hukumomi su tabbatar da afkuwar hakan ya ci tura. Jihar ta Rivers dai a yanzu na cikin kwanciyar hankali, illa dai wasu zanga-zangar lumana da aka samu a ɗazu na wasu ƙungiyoyin mata da ke nuna rashin gamsuwarsu kan dokar ta ɓaci da aka ƙaƙaba wa jihar.
And then today you come out and you see army people driving around like there's something going on that is wrong.
Wata Fibirisima 'yar masana'antar Nollywood kenan da zugar mata 'yan zanga-zanga, cikin hawaye take cewa ko ina ka duba sojoji ne, an takura rayuwarmu, lalle akwai abin da ke faruwa da ba daidai ba a jihar nan. Hakan ya nuna ba mu da 'yanci, an jefa mu da iyalanmu cikin tashin hankali. Waɗannan sojoji ba alheri ba ne, gwamnan mu ɗan son zaman lafiya ne kuma muna ƙaunarsa.
This is not right. This is not right. Our governor is peaceful. We love him.
Wata Hilda da Kubo, wadda ita ma 'yar fim ce da tata zugar 'yan zanga-zangar, ta ce.
You say go and resubmit a budget. He writes. He says,
Ta ce ba abin da Fubara bai yi ba na samun haɗin kai da 'yan majalisa don ganin ya sake gabatar da kasafin kuɗi, amma 'yan majalisar suka ƙi, sai kawai muka ji kwatsam an sauke shi, ba mu ji daɗi ba.
For what? For what really?
Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To kan wannan dambaruwa dai daga nan Bon ta wayar tarho na tuntuɓi ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Fagge a jihar Kano kuma ɗan jam'iyyar NNPP mai adawa, Barista Muhammad Bello Shehu, wanda ya ce san ba za su amince da wannan take doka da shugaba Tinubu ya yi wajen sauke gwamnan jihar Rivers ba.
Shi sashin nan da shugaban ƙasa ya lura da shi, sashi na 305 ƙaramin sashi na 3, abin da ya fito.
A iya aiwatar da irin wannan doka akan shi ba shi ne ya faru ba. Wani zai iya cewa ai Obasanjo ya yi. Lokacin da Obasanjo ya yi wannan abin, sun za a iya tunawa yaƙi ake yi a Jos. Ana kashe rayukan mutane, abin ya ta'azzara, ya wuce da hankalin mai tunani. Wani zai iya cewa Jonathan ya yi a gwamnan Borno a lokacin. Kaga ba cire gwamna aka yi ba, agaji aka kai masa na jami'an tsaro. Amma idan ka ɗauki sashin nan daga ƙaramin sashi na 1 har zuwa na 6, maganar da yake na farko, ko lokacin da aka samu barkewar yaƙi wata ƙasa daga waje ta kawo Najeriya hari, a wannan lokaci za a iya declaring state of emergency. Na biyu, inda aka samu rashin tsaro ya kai makura da yaƙi zai iya barkewa tsakanin wata jiha da wata jiha ko a cikin jihar. In aka samu karyewar doka da oda, kowa a jihar ba zai bi doka ba, kowa ba zai bi oda ba, wannan shugaban kasa da zai yi wannan abin.
Abin da shugaban kasa ke cewa shine gwamnan jihar ya aiwatar da wasu matakai ba tare da neman wato shawararsa ba, da shawarar da aka bayyana a zauna lafiya ki, ga kuma batun rushe wani ɓangare na majalisa da ya yi ya kuma kasa ginawa balle a koma.
Duk waɗannan bankaɗe ka rigingimu ne na siyasa da za a iya zama a warware su. Amma a bari shugaban ƙasa ya ɗora ɗan ba ta a nuna wani da zai zo nan gaba zai iya yin haka, in baya son wani a iya kunno irin wannan rigimar ya zo a ce a cire wanda mutane suka zaɓa. Ai ba daidai ba ne. Kuma shi wannan sashin da yake magana da yake za ka iya saka state of emergency, ka cire majalisar dokokin jiha, ka cire gwamna. Yanzu duk abin da ake yi a Katsina bai kai a declare state of emergency a Katsina ba. Duk abin da ake yi a Zamfara, duk abin da aka yi a Borno da sauran jihohi da babu zaman lafiya a yanzu a yau, duk ba a yi declare state of emergency ba sai a wannan rikicin na siyasa akan wani mutum ɗaya da yake nan Abuja kawai yana masa yadda yake so.
To a matsayinku na 'yan majalisa, wani mataki kuka ɗauka, musamman ganin cewar akwai zama da ya kamata ku yi don yanke shawara ko kuma ɗaukar mataki na ɓangaren 2/3?
Kaga dai yau da ya kamata a ce sun kawo abin yanayin da aka samu yadda dambarwa da hatsaniya a cikin majalisar ya sa abin ina kyau sassan shi sa ne yawa ba a tashi ba.
Me ya faru a majalisar yau?
Duk dai akan wannan abin ne dai shi kanshi wannan maganar state of emergency din. Wasu suna ganin daidai ne, wanda suke da ra'ayin da abin da shugaban kasa ya ko wani wanda suke ƙauna ya kawai daidai ne, ko da abin nan zai iya zame wa Najeriya matsala. Da mu kuma da muke ganin ko da an raba a harkar siyasa ta jam'iyya, ai an haɗa akan son ci gaban ƙasa da kuma son haɗin kan Najeriya. Amma dai wannan abin zai iya haifa mana masifar da za ta iya cin kowaye kai a Najeriya da yanzu da kuma nan gaba.
Kana tunanin cewar irin wannan yanayi ka iya yin naso har zuwa Kano, la'akari da dambarwar masarauta kenan da ake fama?
Ai kaga ita wannan Kano sai dai mu ce musu ga a siyasance wannan ko zai magana, sai dai mu ce musu ga fili ga mai doki. Sarari ce ita mai ƙara gurin doki.
Eh, me kake nufi?
Amma dai mu abin da muke faɗa ba wai jihar Kano muke magana kawai ba. Muna magana ne akan sauran jihohin Najeriya. Ba yau ba ko gobe wani ya zama shugaban kasa an nuna makurciya baka, idan wani baya son wani gwamna zai iya tashi tsaye ya ga cewa an tashi ƙarfi da yaji sai an cire wannan gwamna, a je a kunna rigima ta siyasa, a je a ce an zo an yi declaring sai ta fama zan saboda ana gudun kan doka da oda ta barki. Me bambancin haka da mulkin soja?
Barista Muhammad Bello Shehu, ɗan majalisar tarayya daga jihar Kano a Najeriya kenan, kuma shine ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan maraice. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da wani shirin karta kwana da zai magance matsalar ambaliyar ruwa tun kafin afkuwarta, maimakon faman kai kayan agaji don ibtila'in ya zo, da rage mummunan tasirin da take a lokacin damuna da ke shirin faɗuwa. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya sanar da wannan mataki a lokacin da yake ƙaddamar da wani kwamitin aiki da cikawa da ake kira da Anticipatory Action Task Force, AATF. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilin Alamin Suleiman Muhammad daga Maiduguri.
A Najeriya, a duk lokacin da aka ce damuna ta kankama, mutane da yawa kan shiga fargaba saboda matsalar ambaliyar ruwa.
Wacce ake yawan samu a 'yan shekarun nan saboda ƙaruwar matsaloli na ɗumamar yanayi. Maimakon ɗaukar matakai na magance aukuwar ambaliyar ruwan, hukumomi sun fi mai da hankali wajen ganin an tallafawa waɗanda matsalar ta shafa a duk lokacin da aka samu ambaliyar ruwa. Bisa wannan ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta fito da sabon shiri tare da kafa kwamiti na karta kwana wanda zai fito da dabarun magance matsalolin ambaliyar ruwa tun kafin su auku. Wannan shiri ya yi daidai da tsarin ƙasashen duniya da kuma shirin cimma muradun ƙarni wato SDGs da yarjejeniyar Paris, wanda ke mai da hankali kan shirye-shiryen rigakafin bala'i da kare al'ummomi da ke cikin haɗari. Ko me ya kamata wannan kwamiti na karta kwana zai mayar da hankali a kai? Tambayar da na yi wa Malam Ibrahim Inusa kenan, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyi da ke yaƙi da gurɓatar muhalli a Najeriya.
Kwamitin su tabbatar yadda za a mai da hankali akan ingantaccen hasashen ambaliyan ruwa da kuma ingantaccen tsarin faɗakarwa da wuri. Kes ɗin Maiduguri mun ga yadda madatsan ruwa ne ya samu matsala har aka samu wannan ambaliyan. To in har za a samu a ƙarfafa wannan madatsun ruwan domin sarrafa kwararan wannan ruwan in ya zo, ina ga zai iya hana afkuwan lamarin.
Wannan mataki na gwamnatin tarayyar Najeriya ya biyo bayan mummunar ambaliyar ruwa da ta afku a jihar Borno a bara, wanda ya sanadiyar rayukan al'umma da rushewar dubban gidaje. Wannan ya sa al'ummar da suka shaida ibtila'in ambaliyar ruwan a Maiduguri suka bayyana fatan al'umma za su ba da gudumawa domin tabbatar da samun nasarar aikin wannan kwamiti. Malam Hassan Almangawi ɗaya daga cikin waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwan ya shafa ne a Maiduguri.
Irin su toshe magudanan ruwa, mu zuba musu shara ta inda in ruwa ya zo ba zai samu hanyar da zai wuce ya je inda ya kamata ya tafi ba. Sai ka ga mutane sun yi gini akan hanyar ruwa, ruwa in ya zo sai ya rasa ta ina zai bi. Ya kamata a ce mun kiyaye saboda mu gudu tare mu tsira tare.
Sai dai yanzu haka gwamnatin jihar Borno ta ɗauki irin waɗannan matakai domin magance aukuwar ambaliyar ruwan kafin shigowar damuna. Alhaji Ali Abdullahi Isa shine Darakta Janar na hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Borno.
Yanzu haka nake ga maka nan damuna dai muna tsammanin wata 3 ko 4. Wannan kwamitin ta fara aiki tukuru, ta fara buɗe magudanan ruwa, kwashe bololi akan hanya da kuma buɗe abin da muke kira outfall, inda ruwan kwalbatoci za su bi su samu je su shiga cikin kogin, da kuma faɗaɗa hanyar kogi din, da kuma ana gaya ma mutane masu gini akan hanyar ruwa akan da hatsari ne gare su ga rayuwansu. Saboda haka da hannun ma'aikata da ake faɗa BOGIS da urban planning, muna nan muna aiki tare tukuru da kwamiti din mu ga cewa an gudanar da wannan abun a cikin lokaci kafin shi damuna ya soko.
Al'ummar Najeriya dai na cike da fatan wannan kwamiti na aiki da cikawa zai yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin an magance matsalolin ambaliyar ruwa wanda a kullum yake addabar al'ummar jihohin ƙasar nan. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To daga Najeriya sai makwabciyar ta Kamaru, inda fursunonin babban gidan yarin ƙasar suka goyi bayan takarar shugaban ƙasa Paul Biya a zaɓen watan Oktoba mai zuwa na bana. Wannan labari dai ya zo ne daga jaridar nan ta Esengan mai kusanci da gwamnatin ƙasar. Sai dai wannan labari ya zo galibin 'yan Kamaru da mamaki, kasancewar dokar ƙasar ta haramta wa ɗaurarru jefa ƙuri'a a kowane irin zaɓe ba wai na shugaban ƙasa ba. Sakar Sadu ya aiko mana da ƙarin bayani daga Duwala.
Sanin kowa ne yanayin rayuwa a gidajen yarin ƙasar Kamaru na da wahalar gaske, amma duk da yanayin rayuwar bai hana 'yan gidan yarin fitowa ranar 17 ga watan Maris 2025 na goyon bayan takarar shugaban kasa Paul Biya ba waji na takwas, in ji jaridar Isinga mai kusanci da Paul Biya mai shekaru 92 ya kwashe shekaru 43 kan madafin iko a Kamaru. Sai dai a ganin wasu kamar Ismail Muhammad, matashi dan gwagwarmaya domin kwato wa matasa 'yanci a Kamaru, ya ce gwamnati na garaje tana ci da zuci saboda wani tasiri goyon bayan 'yan zaman gidan kaso zai yi ga takarar Paul Biya a zaɓe mai zuwa, duba da ba sa zaɓe kawai su mai da hankali akan matsalolin da suke fuskanta.
Kamar da muka ji, 'yan kurkuku sun kira shugaban ƙasa da ya sanya takararsa a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Sannan kuma mun san cewa 'yan kurkuku doka ya cire musu hurumin yin zaɓe. Wannan gaskiya sabon abu ne. Amma sai dai kuma ni zan so a ce da sun fito sun yi kamar memorandum ne ko kuma kira ga ko kuma nuna bukatansu da shugaban ƙasa, wato ya sake musu wato yanayin Da suke rayuwa a cikin kurkuku.
Fursunoni a Kamaru na cikin tsaka mai wuya, kamar yadda rahoton ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce kimanin mutum 5,000 ne ke garƙame a babban gidan kaso na Yawunde da Duwala, wanda yawansu ya wuce kima. Wasu na ci gaba da jira a yi musu shari'a duk da kuncin da suke ciki an kasa. Gayyarima Usmanu ya ce duk abin da jam'iyya mai mulki ke yi kame-kame ne kawai, ba da san na yi ba.
Magana ne kamar tatsuniya. Gaskiya wannan ƙasa, wato jam'iyya mai mulki, tana fuskantar ƙalubale daban-daban. Matasa sun galabaita, sun ƙosa da wannan salon mulkin lewa da shekara 42 mutane na zaune suna yi wa dodo ɗaya bauta. Yanzu ka taɓa jin tun da aka kafa tarihin ƙasa 'yan kurkuku sun ba da ra'ayinsu? Ba ka da 'yanci wato ɗaya da ɗan ƙasa. Kaɗiya fa ake yi, ba mulkin kama karya ba. Wato sun rasa kame-kame kawai suke yi.
Aminu Ɗan Zaki, wanda yana ɗaya daga cikin matasa.